Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. Shirin Idon Mikiya shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labarun da suke ji a rediyo ko suke karantawa a jaridu ko ma suke kallo a talabijin. A taskar tamu a yau za mu tattauna ƙarin hasken da ake samu daga cikakken bincike na ƙwaƙwaf da kwamitin nan na Ayo Salami yake gudanarwa akan Ibrahim Mustapha Magu, wanda aka dakatar daga ci gaba da riƙon shugaban hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya, dangane da zarge-zarge na almundahana da rashin gaskiya da ake zargin ya tafka daga ma gwamnati, daga kuma waɗansu 'yan ƙasa waɗanda su ma suke ƙorafi cewa lallai ya yi amfani da ƙarfinsa wurin cin zarafinsu tare da saba dokokin Najeriya wurin bincike ko yaƙi da cin hanci da rashawa. Za mu duba abin da ke faruwa a ƙasar Mali tsakanin wakilan da gwamnatin ƙasashen Afirka ta Yamma na ECOWAS suka aika da 'yan tawaye wanda suka kifar da gwamnatin Boubacar Keita, dangane da tsarin da za a fito da shi wurin mayar da tsari na demokradiyya a ƙasar. Alassane Ouattara yana gaba-gaba a jerin shugabannin ƙasashen Afirka ɗin, kuma a yanzu da ake suka cewa yana ƙoƙarin neman wa'adi na uku saɓanin abin da dokokin ƙasar tasa ta shimfiɗa. Wakilan Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Najeriya sun ba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shawara cewa lokaci ya yi da ya kamata a zauna da 'yan ƙungiyar Boko Haram domin a yi sulhu, ko za a gwada hanyar da za a samu zaman lafiya ba tare da amfani da makamai ba. Waɗannan su ne jerin abubuwan da za mu duba a taskata mu tare da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, da kuma tsohon ministan watsa labarai na Najeriya Alhaji Ibrahim Dasuki na Kande, wanda kuma shine shugaban gidan rediyo da talabijin na Unity da ke Jos, sai kuma Muhammad Ishaq Usman, tsohon wakilin kamfanin dillancin labarai na Alwahda da ke birnin Qatar. Malam Nasiru, mu shiga magana gadan-gadan dangane da abin da ke faruwa a kwamitin nan na Ayo Salami wanda ke binciken badakalar da ake zargin Mustapha Magu ya tafka sanda yana riƙe da mukamin riko na shugaban hukumar EFCC. Abubuwan sun shafi na farko dai lauyansa da ya ba da kuka a madadin Mustapha Magun cewa wai ba a yi masa adalci ba domin ba a ba shi dama ko zarafin ya kare kansa daga zarge-zargen da aka yi masa ba a gaban wannan kwamiti, wanda a lokuta daban-daban bayanai sun fito daga cikin wannan kwamitin na cewar babu kamshin gaskiya a ciki. Duk zargin da ake Mustapha Magu a gaban shi ake gabatar da bahasi, kuma har ana ba shi damar shi yi wa waɗanda ake zargin tambayoyi. Iyaka dai ba a ba shi hili ba ne da watakila zai kamo kan buzu da ba azmi ya hada domin ya kawar da hankalin kwamitin daga alƙiblar bincike na zarge-zargen da aka zayyana a bincika a kan shi. Wani ƙarin haske za ka yi dangane da wannan matsayin?
To, na farko sai a duba ma shi wannan wani irin kwamiti ne ma. Ai kwamiti ne na samun hujja. Samun hujja da daga baya za a gabatar da ita watakila a kotu ko kuma a naɗa wani kwamiti na shari'a da zai bi salsalar wannan abu. Saboda haka abubuwan da suke kamar yadda ka faɗa kuma Magu yana gurin duk wanda ya zo ya ba da bahasi. Yanzu akwai kaman maganar shi Dr. Dauda Lawal. Sanda ya zo yana ba da bahasin cewa an tsame shi shi kaɗai an kai shi kotu, wanda mutum huɗu ne a cikin harkar ya kamata a kai kotu, sai aka tsame shi shi kaɗai aka kai shi kotu. Sun yi sa'insa da Magu a lokacin, kuma shi Magu da lauyansa sai da suka so su gwara a kan wannan. Saboda Ayo Salami ya mamakin cewa ya za a yi an ce a kai mutane huɗu kotu sai a tsame mutum ɗaya a kai shi kotu, akwai wani dalili. To Bayan haka dukkan mutanen da suka je gurin, kamar yadda muka samu bayani a cikin wannan kwamiti, a gabansa ake yi, a gaban lauyansa ake yi, kuma ana ba su dama su ma ko Magun ko lauyansu tambayi duk wanda ya zo ya faɗi wani bahasi a game da Magu, mai kyau ko mara kyau a gurin. Kuma ana ba su dama su kare kansu. Wani lokaci idan aka yi magana ba sa ma ba da ansa, sai su shiru. Wani lokaci suna taɓusawa. Kamar shi a maganar Dauda ɗin ma akwai sanda ya ce shi bai taɓa maganin Dauda ba. To shi ne ya kawo masa a lokacin da ya je ofishinsa a Wuse 2 da irin rigar da ya sa ma da matar da ta kai shi ya gan shi a lokacin a cikin ofis. To sai ya shiru.
Ibrahim Nakande, wannan bayanai da ke fitowa na cewa ba a yi ma Mustapha Magu adalci ba, na ga kamar farfaganda ta yi ƙarfi ta bazu a cikin kafofin watsa labarai cewa kamar ba za a yi masa adalci ba. Kai kana ganin bisa ga zarge-zargen da aka yi masa da kuma irin bahasin da aka gabatar da rahoton da ita gwamnatin tarayyar Najeriya ta ba da bisa ga kwamitocin binciken da ta kafa suka ba da rahoto akan Ibrahim Mustapha Magu da abubuwan da shi ya ce ya kawo wa gwamnati da abin da gwamnatin ta ce ta sani da wanda bata san da shi ba ko ba a kawo mata an yi arin gizo ko an yi wandaƙa da shi. Shin za a ce irin wannan zarge-zargen masu nauyi a kai har za a yanke hukunci cewa babu kamshin gaskiya ko da gaskiya a ciki idan shi Mustapha Magun ba a gamshi ake wannan bincike-binciken ba ko gabatar da bahasin na tabbatar da zarge-zargen da ake mashi ba?
To kasan shi abubuwan da shi Ibrahim Magu yake ƙoƙarin yi shine ya kawo siyasa a cikin wannan bincike da ake yi. Yana so ne ya yi kamar yadda aka yi na Oputa panel, inda aka kawo Major Al-Mustapha, aka kawo shi ya fito a gaban 'yan jaridu ya yi ta farfaganda, ya yi ta kiran sunayen mutane, yana ɓata sunayen mutane da sauransu. To ƙarshe dai sai ya kasance ma har an mance ma ainihin zargi na farkon ma da aka kawo Al-Mustapha a lokacin. To irin ta ne irin wannan abun da Magushi yake so ya yi kenan, domin a fito da abu a cikin bainar jama'a. To amma ai sai an duba manufar ita kanta kwamiti din wanda shi shugaban kasa ya yi. Dama kamar yadda Malam Nasiru faɗa, an kafa kwamiti din ne bisa ga wasu rahotanni da aka samu har wasu ma daga ƙasan waje akan a wadaƙalan da shi Mustapha Magu ya yi. So ita kwamiti din na za ta tabbatar ne ko ta jaddada irin wa'annan ba'asi da aka riga kawo shugaban ƙasa domin su ba shi a sakamakon wannan bincike da suka yi, don shi shugaban ƙasa ya ɗauki kuma wani mataki ko a kai maganar gaban kotu ko kuma a ɗau matakan da ya kamata a ɗauka domin a hukunta duk wanda aka samu da laifi a cikin wannan bincike da ake. So yake maganan cewa wai ba ba shi daman ya kare kanshi ba ko ba a yi adalci ba, duk magana ce kawai ta kasuwa. Saboda duk lokacin da aka kawo shaidu ko kuma mutane wanda suke da wasu maganganu suka je suka gaya wa ita wannan kwamiti din, akan kawo su su yi maganganunsu, su yi bayanansu a gaban shi, wanda kuma shi kanshi Mustapha Magu ana ma ba shi daman ya ƙara yi wa wa'annan shaidun wasu tambayoyi domin ya ƙara kare kanshi ko kuma ya bai fahimci wasu abubuwan da wayannan suke kawowa ba. So maganan ba ba shi dama ba bai tashi ba samsa.
Muhammad A. Usman, idan ka dubi dalilai da gwamnatin tarayyar Najeriya ta ba da wurin kafa wannan kwamiti da irin zarge-zargen da ta yi wa Ibrahim Mustapha Magu, na ga waɗansu masu sharhi suna ma faɗa cewa ƙarfin zargin da ƙarfin shaidun da gwamnati ke da shi akan Mustapha Magu, tunda kwamiti ne ta kafa ya binciko bayanai daga wurin duk waɗanda ke kawo kuɗi a Najeriya kuɗin shiga, ko waɗanda ke mu'amala da ƙaddarori da aka sata su kawo gwamnati. Aka kira waɗannan kwamitocin ko hukumomin har da EFCC a ciki, aka ce kowace hukuma ta ba da bayani akan abubuwan da ta yi ko ta tsamo ko take da shi. Bayanan da Mustapha Magu ya ba da, ƙididdigar da ya ba da na kuɗaɗe da ƙaddarori, da gwamnati ta bincika sai ta ga cewa an yi ƙwange daga kuɗin da Ibrahim Mustapha Magu ya bayyana wa kwamitin da shugaba Buhari ya kafa ya binciko kuɗaɗen ko gidajen da hukumar ta samu, sai aka ga akwai yar tazara tsakani. Daga cikin sama da miliyan 500,000 da Mustapha Magu ya ce ya samu, an ka lura cewa babu miliyan 35,000 sun yi batan dabo. Daga sama da gidaje 800 da Mustapha Magu ya ce ya samu, sai aka ga cewa sama da 300 sun yi batan dabo. Wasu na cewa ko don waɗannan abubuwa da kuma yin ƙin biyayya da ƙememe da yake yi wa ministan shari'a wanda shi ne ke sa ido akan ayyukansa, da rahotannin da ƙasashen waje suka ba da na wato zagon ƙasa ko fallasa bayanan sirri da Ibrahim Mustapha Magu ya yi a lokacin da yana shugabancin EFCC, sun isa a ce ma an kore shi aiki, an kai shi kotu, a yi mai shari'a. Amma kamar kafa wannan kwamiti ya ƙara ba da damar ya ma ƙara tabbatar da zarge-zargen da shi wasu abubuwa shi ya yi da kansa. Sannan an ba wasu 'yan ƙasa dama wanda suke kuka akan abubuwan da aka yi musu da su abu ka'ida, su ma an ba su dama sun zo su yi bayanai. Shin wannan ai shine kamar mataki na buɗe binciken da kwatanta gaskiya da adalci, duk mai kuka ya zo shi, shi ma yana ya kare kansa. Shin wannan ai ina ganin kamar gwargwado an yi masa adalci maimakon kukan da yake ta hannun lauyansa cewa ba a ba shi damar ya kare kanshi ba, ko kuwa?
To Umar, idan kana maganar batun cewa yana kuka, ka san kuka kashi biyu ne. Akwai kukan daɗi, akwai kuka na wahala. Wato wani lokaci ɗan adam idan daɗi yayi daɗi haka kawai kan fashe da kuka. Kuma duk cikin waɗannan abubuwa da ka lissafo, tare da batun ɗauko batun ƙwangen gidaje da ƙwangen kuɗaɗe da ya fito ayyana a kansu, sannan kuma da ƙwange, kar ka mance babbar ɓarnar da ta fara faruwa ma da Magu a EFCC. Ai lokacin da aka ɗauko shi aka ba shi riƙo, akwai kadarori da dukiyoyi na gwamnati da aka karɓa a wancan lokacin a baya, wanda kamata yayi da ya zo ya zura ido a ce ya fitar da wani tsari da za a ce an yi shari'a su an gama, na yin gwanjo an yi gwanjo, waɗanda ba a same su da laifi ba an mai musu da kadarorinsu. To maimakon gwamnati ta amfana da shi ko al'umma ta amfana da shi ko ma waye amfana da shi, Ibrahim Magu haka sa ya sa ido ya kau da kai, ya bai da kaman ba a yi wannan ba. Yawanci duk waɗannan kadarorin riɓewa suka yi. Sannan aka zo aka shigo wannan a cikin ita kanta EFCC din, Umaru, duk wanda za ka je ka zauna a matsayinka da ɗan jarida ko magana da shi gaba da gaba, kuka yake da Magu tun daga ofishinsa, yaransa kuka suke da shi, waɗanda yake abokan aikinsa kuka yake da su. Kuma wani irin adalci Magu yake so a masa? Umaru, Magun nan yanzu yadda za ka fita ka yawon shawagi a garin nan, ka shiga inda kake so, ka ci abin da kake so, haka Magu yake yawonsa. Ba ma da bakar riga ko koriyar riga ba, da fararen kaya yake yawo, lafiyar salau, ba abin da ya same shi. Gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, Umar, idan muka ɗauka, in dai batun a ce a ɗabbaka doka ne abu ka'idar yadda abu yake, musamman a fuskar shari'a, ba za a ce in ba a yi kuka da ita ba, in ba a ce alsan barka ba, to ba za a yi kuka da ita ba. Don haka zancen cewa wai Ibrahim Magu wai ba a masa adalci ba a cikin wannan, daɗi ne ya masa yawa. Abin da yake so yanzu yi, so yake irin abin da ake kira wai rungume ni bar wahala mijin Mariya, ya je ya kira sunan mai mutunci da marasa mutunci da wanda suka yi laifi da wanda ba su yi laifi ba, ya ɗauko su ya kaɗa su a cikin abu, ya ɓata musu suna, wanda a ƙarshe zai shafe su, zai shafi ƙasar. Saboda me? Saboda mutumin kirki ne aka fito da shi, an ce Ibrahim Magu ya ce kaza a kansa. Kaga ko tsayawa yi a gwamna ko sanata ko wani abu wanda mai amfani da zai amfani al'umma, a nan gaba zai amfani shi ba. Abin da ya kamata wannan kwamiti ya yi shine ya tsiyaye aikinsa. Idan aka samu Ibrahim Magu da laifi, gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta ɗauko Magun nan ta mai da shi ragon layya, a yi amfani da shi a nuna wato misali da shi yadda ƙasan nan tun da gwamnati ce mai tutiya da cin hanci da rashawa, a yi amfani da Ibrahim Magu a matsayin wato ainihin misali wanda a ƙarshe tarihi zai yafi gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari a irin 'yan kurakurai da aka yi a ɓangaren yaƙi da cin hanci da rashawa, ya zo kuma cikakken misali ga dimokuraɗiyya da 'yan ƙasa da shi kansa Ibrahim Magu, domin adalci aka masa.
Kayan mu shigo shirin nan, akwai wasu masu fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa wanda suka ɗai mana bayanai akan abubuwan da suka san sun faru a hukumar ta EFCC. Wasu suna cewa ai kamar wanzam ne da baya son jarfa. Wato adalcin da Magu yake so a yi masa, shi bai yi wa 'yan ƙasa da yawa ba, don an ce ya ɗaɗɗora mutane watanni a ajiye ba tare da kotu ta ba shi izini ba. Ya yi amfani da ikon shi wurin gallaza ma waɗansu ba tare da bin ƙa'idoji na doka wurin kama masu laifi ko masu hukunci ba da dai sauransu. Shin ashe idan an biye yadda shi yawa mutane, ai wannan abun da in ma ba a masa adalci ba, kamar ai An yi masa abun da ya yi waɗansu 'yan ƙasa ne ko?
To Ibrahim Umar, idan ka ɗauko ka ce abin da yawa mutane, tun farko na riga na maka shimfiɗa. Na ce maka hatta abokan aikinsa, kar ka ɗauki ma waɗanda ake zargi da laifi, da waɗanda aka ce sun yi laifin, da waɗanda aka samu da laifin, da wanda ya kamata a fito a nuna duniya a wanke su a ce ba su yi laifin ba. Kusan fa shi Ibrahim Magu ba wanda za ka ɗauka ka ɗauko shi ka ɗora Ibrahim Magu a faifai ya ce maka Ibrahim Magu bai masa laifi ba. Kuma wani abu guda ɗaya nake so mu gane shi ne, duk wannan abubuwan da ake magana Ibrahim Magu nan mutum ne, amma menene dalilin da yasa haka ta faru, Umaru? Matsala ce guda ɗaya. Matuƙar gwamnati za ta dinga ɗauko mutanen da ba su da cikakken ilimi, ko kuma ba su cancanta ba, ko kuma ba su da suna a baya can inda suka taho, ko mun cancanta su, to ina tabbatar maka irin wannan wato badakala ba za a daina ganin ta ba a harkokin gudanarwa da shari'a da siyasa da tattalin arziki da zamantakewa a Najeriya.
Anya kana ganin Ayman Mustapha Magu adalci, ganin cewa an ta yabon shi a baya cewa ya kama mutane kaza, ya kama kaddarori kaza, ya kama kuɗaɗe kaza, sai yanzu sau da ɗansu abubuwa sun zo sun canza tsare-tsaren yadda abubuwa suka kasancewa ko dubu ta cika, sannan za a tuna cewa ai ya tabka taɓargaza ne da yawa ƙasa aiki ko adalci?
Ko a bayan, Umar, idan ka ɗauka yaban ɗan kuturu ne, ai akwai abubuwa da yawa da ya kamata a wannan lokaci EFCC ta sa idanta a kai, ta mai da hankali a kai, ta yi aiki. Misali, shugaba Muhammadu Buhari da ya zo, a taƙaice akwai ayyuka da yawa da aka faro tun daga lokacin Jonathan da ba a kammala su ba. Kaga da ya zo me aka ce za a yi? Cewa aka yi an dakatar da wasu sabbin ayyuka, bari a mai da hankali akan ayyukan da aka same su a ƙasa ba a aiwatar da su ba. To haka kowa ya ɗauka a EFCC za a yi, ba a sami irin wannan ba. So zancen cewa wai tun farko ana yabansa, dama yaban ɗan kuturu ne. Mai ko mai yiwuwa mutane suna yaban Ibrahim Magu ne dan ba su fahimci aikin ɗan sanda ba, ko kuma ba su fahimci asasin abin da aka kafa wato ita kanta EFCC din a kanta ba. Domin idan ka duba shugabanta uku na baya, ai cancantattu ne, amma duk da haka ya suka kare da wannan hukuma.
Malam Nasiru, a daidai lokacin da ake wannan tsokacin, akwai wani lauya, wani Victor Giwa, da ya fito ya yi zargi cewa an yi ƙoƙari a tursasa masa ya ɓata sunan Magu a gaban wannan kwamitin na Ayo Salami, amma don bai ba da haɗin kai ba aka yi masa taron dangi. Har ma yake maganar ministan shari'a da Donald Wakoma, wanda shi jami'i na musamman ne a ofishin mataimakin shugaban ƙasa, da shi ma ake zargin da badakala na yin sama da faɗi da sama da naira miliyan 250 kuɗin wasu kwangiloli da ya ce zai yi amma bai ba, aka kamo shi, a Mustapha Magu ya kuɓutar da shi daga ci gaba da fuskantar shari'a. Ya zargi waɗannan mutanen biyu cewa sun haɗa baki domin a ɓata sunan Magu, amma bai ba da haɗin kai ba sai ake takura masa. To amma wasu bayanai da suka fito daga ofishin minista ta bakin Dr. Jibrin Gwandu, an musanta wannan bayani, inda ya nuna cewar ministan shari'a ba dai shi ya kafa kwamitin ba, shugaba Buhari ya kafa, baya cikin kwamitin, kuma bai san Giwa, bai taba ganinsa ba, bai taba mu'amala da wani ba da zai ce a matsawa Magu ko a yi bayani ko wani abu da ya shafi Ibrahim Mustapha Magu. Ka karanta waɗannan bayanan da duka sassan guda biyu suka yi, wani fashin baki za ka yi dangane da wannan yunkurin da shi Mustapha Magu yake yi ta hannun lauyansa Victor Giwa?
To, Victor Giwan nan dai, in baka mance ba, shine lauyan Donald Wakoma. Lauyan Donald Wakoma ma'aikaci a ofishin mataimakin shugaban ƙasa. Kuma ana zargin ana amfani da shi, su yaran nan na EFCC suna amfani da shi wajen cuwa-cuwa ta ba da kuɗaɗe ga su yaran daga mutanen da ake zargi waɗanda suke da kes a EFCC. Kuma wannan Victor Giwa ɗin nan, akwai sanda aka je gaban wannan kwamiti na Justice Ayo Salami, saboda rigimar da suke da shi da mutumin da ya ɗauko shi ya masa lauya, Wakoma, sai da Victor, sai da shi mai shari'a Ayo Salami ya sa aka sa wani faifai da aka naɗa inda suke magana tsakanin Victor Giwan da shi Donald Wakoma, wanda wannan kansa ya tabbatar da cewa yana makaryaci ne shi Victor Giwa.
Domin abubuwan da yake faɗa sun sha bamban a cikin wannan audio da aka saka.
Faifan da aka naɗa.
Shi wannan faifai da aka naɗa aka saka a gaban kwamiti ya sha bamban da abubuwan da yake faɗa. Wataƙil bai san an ɗauki wannan faifan ba. To wannan sai ya sa ya yi turus. To irin wannan mutum idan ya magana ko ya zargi akan wani, ya kamata a sake tantancewa. Kuma wannan kwamiti tun da ya ji wannan ya ba da umarni na ɗaya a kama shi a kulle shi. To wannan kwamiti ya ce a kama wannan Victor Giwa a kulle shi domin a ƙara bincike a kansa, domin suna ganin akwai abubuwa da yawa a ɓoye a ƙarƙashinsa.
Domin a ƙara bincike.
Aka kama shi, to bayan 'yan sa'o'i sai aka ba da belinsa. Da aka ba da belinsa yanzu aka ce kawo wani wanda yake kan matakin albashi na 12 i kawo. To da ya fita kuwa i kubce, har yau ba a gan shi ba.
Saboda haka akwai hujja kenan maganar da shi wannan Victor Giwa yake cewa ana haɗa baki tsakanin Donald Wokoma da ministan shari'a domin a ci zarafinsa ko a kuntata masa ko a tilasta ya ba da bahasi na ɓatanci akan Ibrahim Mustapha Magu.
Saboda ɗaya ma ga baki ɗaya binciken rahotanni fa aka samu wanda aka tura wa shugaban ƙasa, kamar yadda na faɗa ɗazu, wasu rahotannin ma daga ƙasar waje aka samu wanda ake zargin cewa wannan yaƙi da shugaban ƙasa yake yi na cin hanci da rashawa kusan shi kaɗai yake yi. So saboda haka maganan kawo a shi a ministan shari'a na ƙasa baki ɗaya, wato Abubakar Malami, a cikin wannan maganar na cewa ana so a ɓata a suna, a samsam bai taso ba.
Muhammad, mu leƙa mu ga shawarar da wani shugaban ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Abuja, Mr. Edward Kallon, ya kai ziyara wurin shugaba Buhari ya ba da shawara cewa a yi sulhu da 'yan ƙungiyar Boko Haram maimakon ci gaba da yaƙi da su. A matsayin shi na wakili na kwamitin wato kula da tallafi na musamman ga al'umma, kana ganin wannan shawara tashi tana da tasiri ko za ta yi tasiri in kai la'akari da sun san irin wahalolin da al'ummar yankin da ake wannan yaƙi suke fuskanta da irin gallazawar da suke fama da ita da rashi da tallafin da ake ta kusan nemowa da 'yan gudun hijira sama da miliyan 2 waɗanda yaƙin nan ya kora?
To Umar, wannan magana ta shi Edward Kallon kusan za a iya cewa ta zo akan gaba. Domin idan ka duba wahalhalu na sakamakon rashin tsaro a gabas maso a arewa maso gabacin ƙasar nan da arewa maso yammacin ƙasar nan da kuma har arewa ta tsakiya, da kuma ita wa Majalisar Ɗinkin Duniya a matsayinta na hukuma da ta zama kamar 'yan sanda ce a harkokin wato ƙasa da ƙasa, da kuma irin bayanai da suke samu tatattu wato a hannunsu da yadda suke kallon al'amura. To fitowarsa ya ce ya nemi shugaban ƙasa ya zauna ya sulhu da wayannan mutane zai zama da abin nan da Hausa suke kira wai walakin da walakin wai walakin goro a miya. Na ɗaya dai Majalisar Ɗinkin Duniya idan za ta shiga wato ta zama ta shigo a matsayin wato abokiyar daidaita mai shiga tsakani tsakanin 'yan ta'addan nan da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, abin zai yi kyau.
Mai shiga tsakani.
Domin a baya ai an yi haka tsakanin wasu hukumomi ko wasu gwamnatoci da ita Majalisar Ɗinkin Duniya ɗin, kuma an shiga an sasanta an samu maslaha. Kuma yanzu idan ka duba irin halin da ake ciki da irin kuɗin da ƙasa take kashewa da inda wannan yake lankwama tattalin arzikin ƙasar nan da wahalhalun da ake fuskanta a tsakanin al'umma da ita kanta gwamnatin, to lokaci ya yi yanzu da in dai hukuma kamar wato Majalisar Ɗinkin Duniya za ta iya fitowa ta ce gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta yi sulhu da 'yan ta'addan nan, to abu ne abin a duba kuma abu ne da za a iya yin lale maraba da shi.
Malam Nasiru, anya kana ganin wannan shawara za ta shiga ganin cewa ba a san shi ba Buhari da ba da kabori a hau ba game da abubuwan da ya yarda cewa su ne za su faru, kamar yaƙin nan ya yarda cewa Najeriya ta fi ƙarfin 'yan ƙungiyar Boko Haram ɗin nan kuma za ta fatattake su, za ta gama da su, duk da ko irin ƙalubalen da ake ta fuskanta a sanadiyar rashin tasirin da har yanzu sojin Najeriya suka yi na barin yaƙin nan ya share shekara 10 ana yin shi.
Majalisar Ɗinkin Duniya na ɗaya daga cikin abubuwan da na ga shugaba Buhari na girmamawa. Kuma Majalisar Ɗinkin Duniya Ta yi ire-iren waɗannan abubuwan wanda zan iya gaya ma kaman uku. Na farko, an yi shekara 50 ana rikici a Colombia da FARC. Majalisar Ɗinkin Duniya da wasu ƙasashe suka shiga aka warware wannan matsalar. Haka idan ka tafi Italiya, akwai Red Brigade wadda ake kira da Italiyanci Brigate Rosse. Su ma haka suka yi ta wannan kundin balar, suna kashe-kashe, har Prime Minister mai ci Aldo Moro suka ɗauka suka sace shi, suka tafi da shi har suka kashe shi a cikin Rome, ba a kama su ba. Amma daga baya gwamnati, wannan ba Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta yi ba, a'a, wasu masu bincike ne suka binciko, da kuma wasu daga cikin 'yan Red Brigade ɗin da aka kama, su ne suka haɗu da waɗannan masu binciken aka karya lagon wannan ƙungiya ta Red Brigade. Haka a arewa, a Gabas ta Tsakiya, an yi Black September wadda ake kira Ayul al-Aswad. To Ayul al-Aswad sun yi abubuwa da yawa, har da aka je wasanni na Olympics suka je suka kai hari a wannan inda aka ajiye 'yan wasan Isra'ila a 1972. To su ma daga baya sun zo sun faffasa jiragen sama a tashar jiragen sama da yawa a Gabas ta Tsakiya a wajen irin ta'addancinsu. To aka zo aka san yadda aka shiga da su Falasɗinu, tunda yawanci suna faɗa ne da Sarki Hussein na Jordan, kuma suna amfani da Falasɗinawa da ƙasar Falasɗinawa ana yin wannan. To aka yi wannan sulhun, aka kwantar da wannan tarzomar. Saboda haka abu ne mai yiwuwa Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ire-iren waɗannan abubuwan a duniya kuma an yi nasara. Saboda haka ina ganin babu wani abu da zai hana Shugaba Buhari ya yadda a fara wani abu daban, domin an gwada yaƙin nan, an gwada ba a yi ba, to ya kamata a yi yanzu. Kuma sulhun da gwamnoni suka ɗauko, dama ire-iren wannan sulhun ba zai aiki ba, tunda gwamna ne a jiharsa kawai, kuma jihar nan tasa ba ita kaɗai ba ce, ta yi iyaka da wata jihar da ake ta'addanci. Da sun yi a nan an fara sulhu da su, sai su koma ɗaya. Saboda haka wannan shine babban hanyar warware wannan matsala.
Anya Ibrahim Nakande, kana ganin sulhu da tsageru 'yan fashi da makamai, kamar bayan ita kanta ƙungiyar Boko Haram ana ganin ai 'yan fashi ne yanzu da sata mutane suna garkuwa da su, kamar yadda ake yi a arewa maso yammacin Najeriya, inda wasu su magungu masu ɗaukar bindigogi suke suna kakkashe mutane, suna ta'addani, suna barna. Shin a yi sulhu da irin waɗannan, tunda ba wasu masu aƙida yin wani abu ba ne ake wani gwagwarmaya da su, waɗanda ke fashi ne da amfani da bindigogi wurin halaka jama'a?
Eto wannan shawara da shi wannan jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayar, a shawara ce wanda ya kamata a yi amfani da ita. Ai su 'yan ta'addan suna wani lokaci sukan shiga harka ta fashi da kuma garkuwa da mutane saboda su samu kuɗaɗe ne da za su makamai da sauransu. Ita wannan shawara da shi wannan jami'i ya bayar ba yau aka fara ba da ita ba. Kwanaki can shi ambasado na ƙasar Ingila ya taɓa ba da shawara irin haka cewan ya kamata a bi hanyoyin da za a samu sasantawa. Ina jin ita gwamnatin a ƙarƙashin shugabancin Janar Muhammadu, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ina jin tana amfani da irin waɗannan shawarwarin, saboda kwana-kwanan nan idan za mu yi la'akari da cewa an 'yantar da 'yan Boko Haram guda 600 a jihar Gombe, wanda aka kai su aka horar da su, aka ce sun nemi afuwa, an yafe musu da sauransu. To amma irin wa'anda a cikin tantance wa'anda ba su yi ƙarfi ba a zuciyarsu a cikin wannan ta'addancin, akan samu dama wa'anda sun zo sun fito da gangan, sun fito suna ta wannan ta'addanci na sun so, irin wa'annan akan keɓe su daban a hukunta su. Amma akwai wa'anda ko an yi garkuwa da su ne aka tilasta su su shiga cikin wannan yaƙin, ko kuma dai kawai haka Allah ya sa su za su iya shiga su ma wajen farmaki da ake ta kawowa aka sa su a cikin irin wayannan aka kakkama su. To irin wayannan ne ake yantar a fito da su, a samu bayanai daga wajen su na abubuwan da su 'yan ta'addan nan suke yi, sannan sai a 'yantar da su a ƙyale su. So ina ganin shawara.
Ta sasantawa ɗin za ta yi amfani a ƙara rage fitine-fitinen da kuma asarar rayuka da ake yi.
Kuma Umaru, idan muka duba wani abu guda ɗaya, amfanin sulhun nan, ba a taɓa samun wata ɓaraka ta zahiri a tsakanin ƙungiyar Boko Haram ba sai lokacin da gwamnatin shugaba Jonathan ta kawo nukudar cewa a yi sulhu da 'yan ƙungiyar nan. To daga bayan wannan, in ka kula, bayan wannan sulhun, duk da cewa sulhun bai yiwu ba, fikirar sulhun ba ta yiwu ba, amma kuma an samu ɓaraka a tsakanin saboda wasu sun yarda a yi sulhu a wannan lokaci, inda wasu kuma suka yi tarnaƙi. Saboda haka sulhun yana da matuƙar amfani.
Shirin Ido Mikiya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu leƙa ƙasashen waje domin mu ga wandaƙar da ake tafkawa a ƙasar Mali da kuma shugabanci na Alassane Ouattara, wanda ake cewar yana yunkurin neman wa'adi na uku, wanda yake kawo tarnaƙi tsakanin shi da 'yan ƙasarsa. Sai a dakace mu.
Mun ɗauki kambun sha ambato sha kallo, farin wata sha kallo, don inganta buƙatar masu kallo. Shi yasa takenmu ya zama sabon zubi, sabon tsari don mai kallo. Kama daga zangon nishaɗi, a inda muka tanadi taskar Kannywood, kiɗe-kiɗen ƙetare, kana da fayyace sirrin da ke cikin shirin fina-finan Kannywood, kana ga ɓangaren sabon jini, 'yan mata da samari, kama daga shirin dandalin mata, labarin zuciya, wasanni, kana da madugun shirin barka da safiya. Sabon zubinmu yana ɗauke da duniyar adabi, sarki goma, ɗana kowa ne, sirrin girke-girke, ga kuma shirin kandami babbar gayya, canji leƙa gidan kowa, ga shirin ina muka dosa da maɗingin idan mikiya, kashin farko da kashi na biyu. Mu dai kullun cewa muke mai kallo kalli abin kallo, ka sha kallo a farin wata sha kallo.
Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun kowa. Marhaban muke da
To madalla, shirin Ido Mikiya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. Malam Nasiru, Mali yanzu ita ce ƙasar da duniya gaba ɗaya ake duba ya za a warware halin tarnaƙi da ake ciki bayan da aka hamɓarar da gwamnatin farar hula ta Abubakar Ibrahim Keita. Har ma kwamiti na ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma, wanda ke da goyon bayan mafi yawan ƙungiyoyi na ƙasashen duniya, ya tura da wakilci ana tattaunawa ne, amma cikin tsakiyar tattaunawar ne aka yi wannan ta'annaki a kan demokradiyya. Har yanzu Goodluck Jonathan, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, yana jagorancin kwamitin da ke duba sulhu da yiwuwar ɗaukar matakan da dawowa ƙasar da kan turba ta demokradiyya. Yan masu juyin mulki sun yi tayin cewa za su yi wata a shekaru 6 suna mulki kafin su dawo wa ƙasar, wato mulki ga farar hula. Babu alamar ƙungiyar ECOWAS za ta yarda da wannan, wadda bisa ga iko na yarjejeniyoyi da suka sanya hannu a baya ya ba su damar su yi amfani da ƙarfin bindiga kamar da suka yi a waɗansu ƙasashen Afirka ta Yamma da aka samu irin haka, domin a haɓarar da gwamnatin sojoji a dawo da turba ta demokradiyya. Me kake ganin ke faruwa yanzu?
To abin da yake faruwa shine sai mu koma shekaru 8 da suka wuce, shekarar 2012, lokacin da ita je wannan ƙungiya ta ECOWAS da waɗannan shugabannin ƙasashe na ECOWAS, ko da yake yawansu ba su ne akan mulki ba a lokacin, amma dai an yi irin wannan sulhun da su 'yan tawaye a lokacin da ake so a dawo da dimokuraɗiyya a Mali, wanda zaɓen ne ya kawo yadda aka kai wannan zaɓe da ake ciki.
Amma dai wasu ƙasashen Afirka ta Yamma kamar su Saliyo, kamar su Liberia, kamar su Guinea Bissau da sauransu, an yi irin wannan yunkurin, amma ECOWAS ta murje ido ta kai sojoji, aka kori sojoji, aka dawo da demokradiyya.
E, ta yi ta murje saboda su ba a karya alkawari ba, ECOWAS ba ta karya musu alkawari ba. A can shugaban da ya yi wannan abun sai bayan ya sauka ɗin ya yarda an yi wannan, yanzu haka yana kurkuku, Sanogo. To waɗannan sojojin da suka hau yanzu sun san cewa idan ba su yi nasara ba kurkuku ne ko kisa ne zai hau kansu. Saboda haka duk yanda za su yi su makale, za su makale. Kuma wato danja ɗin a nan da Afirka take fuskanta, musamman Afirka ta Yamma, shine idan aka ci gaba da rigima da waɗannan sojojin da kuma su shugabannin Afirka ta Yamma To yaƙin da ake na ta'addanci da ISWAP da Alƙa'ida a arewacin Mali zai fantsama ya tarwatsa, ya faɗa Burkina Faso, ya faɗa Niger, ya faɗa Cote d'Ivoire har da Najeriya.
Ai da ma ya riga shigo waɗannan ƙasashen da kake ambata.
Shi ne na ce zai ta'azzara ne saboda yanzu babu shugabanci a Malin. Su sojojin ba za su je su yaƙin da suke da su a da ba, sai su yi ƙoƙarin kare mulkin da suke kwaɗayin su yi. Saboda haka tila a samu hanyar da za a bi su shugabannin Afirka yadda za su sassauto su waɗannan su sauko shekara 4 ko shekara 6 da suke so.
A shekara 3 suka ce suna nema.
To ko shekara nawa suke so ma, abin da ya kamata a shine a sassauto a dawo da su watanni, cikin watannin su ECOWAS su taimaka a ga yadda za a yi zaɓe wanda zai haɗa da kowa da kowa a Mali, inda kowa da kowa zai yarda da shi. Kuma wannan shugaban addinin nan Muhammad Dicko shi ma tilas a samu hanyar da za a shawo kansa, domin shi kaɗai sojojin suke jin maganarsa yanzu duk duniya.
Ibrahim Nakan yanzu wannan rigima ta Mali, babu tabbacin inda alƙiblar za ta karkata, domin shugabannin Afirka ta Yamma su suna da matsayi, matsayin nan kuma su kansu suna duban amfanin shi ga kansu, domin idan suka bar irin wannan abun ya sha, ba mamaki kuma wata ƙasar a samu irin wannan sojoji da za su yi amfani da ƙin gwamnati ko 'yan adawa da ke matsa lamba akan gwamnati su hamɓarar da ire-iren wannan gwamnati. Shin ba dole sai an murje ba, ana ha maza ha mata, a ɗauki mataki a fatattake su dai, domin kada wasu su yi wannan mugun koyi a ƙasashensu da zai iya kawo canji a cikin waɗansu ƙasashen Afirka ta Yamma?
To wannan abin nan abubuwan ne na sasantawan da sulhun duka kowa ya turje. Su shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma ɗin a su suna duba kansu kamar yadda ka faɗa, kuma suna cewa shi Bubakar Kaita dole ya kamata shi ya koma kan karagar mulkin shi. Shi kanshi Abubakar Kaitan shi kuma yana cewa shi ya magaji, don shekaran jiya an fito da shi daga inda aka tsare shi, yana cewa shi ya gaji baya so ma ya koma kan mulki. To amma saboda wasu abubuwa na son zuciya, su shugabannin a ƙasashen Afirka ta Yamma suna cewa sai ya koma.
To ai dole ne ta sa ya ce baya so, saboda ai kaman makaho ne aka ce ga ido a baya, ya ce suna masa wari. Wanda aka yi amfani da ƙarfin tuwo aka salame shi, aka tilasta ma ya ce ya aje a raɗin kansa, ai kaga bai da zaɓi akan abubuwa da yawa da za iya cewa a haƙiƙa ne ko a ba da shaida cewa eh gaskiyarsa ce, abin da zaɓinsa ne ya bari, tunda da ƙarfin tuwo aka sa ya tun farko.
To ai dole mu yi kuma la'akari ai da cewan in ka ga yawan yanda a al'ummar ƙasar Mali suka fito suna ta murna, suna ta tafi, suna ta cewa gwanda da aka hambare shi daga mulki. Shi kanshin a yanzu ma idan aka ba shi zaɓin aka bar shi ma cewa ya koma kan garagar mulki, abin ya riga ya kubuce kuma mishi ba zai iya yin komai a kai ba.
Muhammad Ai Usman, an shaidi ƙasashen Afirka, musamman Afirka ta Yamma nan da ake ciki, na cewar shekara ɗaya idan shugaba ya yi, 'yan ƙasa za su ji sun gaji da shi, suna neman maraba da shi. Yanzu cikin shugabannin nan na ƙasashen Afirka ta Yamma, shugaba nawa za a fitar a ce a zo a sake zaɓe ya ci zaɓe, ko kuma irin haka idan ta faru da shi ba za a yi murna ba, ganin cewa irin yadda 'yan ƙasar suke kuka ko 'yan adawa suke kuka da halin da suke ciki a cikin ƙasashensu?
To da wuya dai Umar, domin duk idan ka duba wannan abubuwan gaba ɗaya ka sa su a faifai, za ka ga matsala ce ta adalci. Kuma idan aka ce misali yau an samu juyin mulki a Mali, Abubakar Keita ya tafi ko kuma an jawo, ka duba irin bakar wahalar da su 'yan adawa suka sha, wata nawa suka kwashe. Kar ka mace Malin nan ƙasa ce, wato talaka ƙasa ce putuk, wanda shi kansa Abubakar Keita nan ya kamata ya tausaya ma 'yan ƙasarsa. Akwai yaran su da ba su da aikin yi, Turai suke tafiya suna mutuwa a ruwa, wasu a Sahara da sauransu. Kuma sannan a cikin haka Mali nan tana samun tallafi, babu shi a ƙasa. Sannan kuma da ya zo ai kunnen uwar kunnen ƙashi ya yi da abin da ake da wato ainihin koke na 'yan adawa da na 'yan ƙasa. Wannan shine ya kawo su sojojin da suka fito suka karɓe ƙasar, ai sai da suka karanta yanayin halin da ƙasar ta shiga tukunna, kuma suka san.
Amma Muhammad Ai, sanin kowa ne Cewar irin wannan abun da ya faru a Mali, wato 'yan adawa wata na farko ma za su fara ɗaukar matakan a zubar da ko a rage kima gwamnatin da ta kada su a zaɓe.
haka
Wannan ba ganin shine dalili, tun da incin hanci da rashawa ne, wace ƙasa ce ba a irin wannan kuka akan shugabanci, amma ba irin wannan matsin lambar da aka yi ba a Mali?
Umar, kakkamanci wani abu guda ɗaya, Afirka nan da ake magana mutane ne kamar kowace al'umma. Sannan kuma idan ka ɗauki misali, yanzu mu ɗauki a Alassane Ouattara da ƙasarsa ta Cote d'Ivoire misali. Shekara 8 ɗin da ya yi, kowa ya san ya taka rawar gani. Ya dawo da ƙarfin tattalin arzikin ƙasar, ya kawo zaman lafiya, ya abin. Amma lokacin da zai tafi Laurent Gbagbo, a cikin ɗakin, wato a cikin bonka aka zaƙulo shi. Aka zubar da jinin mutane, aka ƙona garin Yamoussoukro da sauran ƙasa garuruwan garin, ya tafi. Kamata ya yi gani ga wane ya zama, wato gani ga wane ya ishi wani tsoron Allah. Tun da ya yi yanzu iya shekara 8 nan da ya gyara, to kamata ya yi ya haƙura ya tafi, koma waye zai dawo ya zo yi. Ba wai dan halifar ka ya mutu ka ce wai dole kai kaɗai ne ɗaya tilo ba. Da shi ba shi za a yi Cote d'Ivoire misali. To matsalar da ake fama da ita a Afirka ba wata matsala ba ce, matsalar rashin adalci ce. In ma shugaba bai wa al'ummarsa adalci ba ko kuma bai wa kansa adalci ba, abin da yake faruwa kenan, Umar.
Malam Nasiru, magana tazarcen nan da waɗansu ƙasashen Afirka na yamma ko ƙasar Afirka ma gaba ɗaya yankuna ke yi, shin kana ganin yana cikin abun da ke yi wa zaman lafiya zagon ƙasa ko kawo ire-iren yunkurin yin juyin mulki ko 'yan adawa su yi tsanani akan ja'in jan da ake yi da ke kan mulki, ko a'a, kamar yadda waɗansu ƙasashe suka yi nasarar yi, suna iya ƙara wa'adi saboda kundin tsarin mulki ne ake canjawa a yi kuma a zauna lafiya, kamar da aka yi a Egypt? Egypt irin haka aka yi, wa'adi yana karewa kuma ana canja, har ma a zo a ba shugaba riko ko mulki ko wa'adi na dindindin sai lokacin da Allah ya ɗauki ransa.
To in dai ra'ayin riƙau ne, mun ga maƙwabcinmu nan na gabas Paul Biya, kuma duk da riƙau ɗinsa, duk da ƙarfin gwamnatinsa, yanzu an samu 'yan tawaye mu na sashen Ingilishi wanda Julius Ayuk Tabe yake shugabanta, wanda da ya zo ya zauna a nan Abuja ma, daga baya aka zo aka kama shi. To, ka dubi sauran ƙasashen kuma, Nijar ita kanta, ai Tanja Muhammad ya so ya yi wannan abun na tazarce a Nijar. Abin me ya same shi daga baya? Ya faɗi. Gambia, Yahya Jammeh, an yi wannan, shi ma ya faɗi. Haka ita kanta Cote d'Ivoire ɗin, Laurent Gbagbo, kamar yadda Mamman M.I. Usman ya faɗa, shi ma abin da ya kada shi kenan. Saboda haka ya kamata a yi hattara, kuma ire-iren abubuwan da suke faruwa a Mali su suke faruwa a yawan ƙasashen Afirka. Domin dimokuraɗiyya ɗin nan sai mu aro abin da mu muke so, shugabanni su sa rigar da suke so ta dimokuraɗiyya. In an zo yin zaɓe ba a tabbatar da cewa an yi zaɓe na adalci, tun daga kan shugabannin ƙasashe har gwamnoni. Kai a ƙasar nan a yau har da gwamnan da ake cewa gwamnan Supreme Court, wanda shine na huɗu amma ya zama na ɗaya. To ire-iren waɗannan abubuwan mutane suna gani yana tayan musu da hankali. Shi yasa idan abubuwa sun taso kake gani ana fita, ana fita, ana bazama, ana yi wa gwamnati tawaye. Sai shugabannin Afirka yanzu abin da ya kamata su yi wa kansu faɗa shine su tsaya su tabbatar da demokradiyya ɗin nan, an zo zaɓe a yi zaɓe na adalci, wanda ya ci ya ci, kada a yi abin da na ci na ci ban ci ba na ci. Wannan shine yake kawo waɗannan fitinin da kake gani.
Ibrahim na kan na ga lokaci yana neman ya yi halinsa, amma maganar zaɓe ko 'yan adawar aka baiwa dama su zo su yi zaɓe, su ma sukan zo su tafka irin magudin da suke zargin gwamnatin da ke ci ta tafka. To anya zaɓe na gaskiya da adalci zai yi a ƙasashen Afirka, ganin yadda talauci ya yawa, jahilci ya yawa, sannan masu mulki suka yi ƙarfi na cewa suna amfani da arzikin da ƙarfin bindiga wurin tilasta sun ci zaɓe ko alaha maza ha mata?
To zai yiwu idan muka samu goyon baya musamman na ƙasashe da suka ci gaba. Saboda yawanci wasu abubuwan da ake na son zuciya, ana yin son zuciya ne a farantawa wayannan ƙasashe, manyan ƙasashe na ƙasar waje, domin wayanda suke yin rashin adalci daga mutane, daga al'ummar ƙasarsu, su kuma su dawwama a kan karagar mulki. To zai yiwu haka, musamman aka samu adalci.
Kuma ɗaya daga cikin adalcin da ya kamata a yi ga misali shine a yi adalci na wajen barin al'ummar ƙasa su zaɓi shugabannin da suke so su shugabance su. Saboda idan yanzu ka duba ga misali, ka ɗauki Najeriya ga misali, ita yau kullum 'yan siyasa yau za ga ina wannan jam'iyyar, gobe ya koma waccan, jibi kuma ya dawo wacce ya bari, gata kuma ya koma wacce ya bari. Duk da dai sukan kawo a misalai na rashin adalci. Shi yasa za ga duka jam'iyyun namu gabaki ɗaya, musamman ma manyan jam'iyyar, kamar shinkafa da waken Hausawa suke, gabaki a haɗe gabaki ɗaya ake so, babu wata aƙida ta kowace jam'iyyar da ya kamata a ce mutane suna bi.
Muhammad Ai Usman, wace hanya kake ganin za a iya bi domin a samar da zaɓe na gaskiya da adalci a ƙasashen Afirka domin ya kawar da matsin lamba daga 'yan adawa ko kuma yin juyin mulki a ƙasashen da ake ganin cewa ba a yi adalci a wurin zaɓukansu ba?
Umaru, dole hanya ta ɗaya, hanyoyi ne kamar guda uku. Na ɗaya, a zaɓi, wato a samu hukuma da za ta shirya zaɓen nan wacce take ‘yantacciya kuma da cancantattun mutane. Sannan har kullum a daina zaɓen tumun dare, a dinga zaɓo cancantattun mutane wanda suke da wato ainihin kyakkyawan suna, suka taka rawa aka gani. Sannan na biyu, na uku, a gyara kafofin yaɗa labaru yadda zai zamana akwai wato an sakarwa 'yan jaridu mara, sannan kuma inda duk wata badakala take, ko akan gwamnati ne ko akan ɗan adawa ce, a ba su damar su faɗa ba tare da wato ainihin kuntatawa. Sannan na biyu kuma na huɗu, a gyara tunanin talaka.
To iyakacin abin da za mu iya kawa kenan a taskan nan tamu ta Idon Mikiya da ya zo muku daga gidan talabijin na Farin Wata Shakallo. A madadin Muhammad Ai Usman da ya magana ta ƙarshe, da Ibrahim da Suki na Kande, da kuma Malam Nasir Zaharuddin, Umar Faruk Musa ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Masu sha'awar kallo ko sauraron mu a yanar gizo, idan aka je www.farinwatatv.ng za a ga wannan shirin da waɗansu shirye-shirye na baya da muka gabatar muku. Mu huta lafiya.